Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 35. Asad ya shafi fuskarsa yana mai jinjina lamarin. Kar ka yi tunanin haka. Babu abin da zai faru Ma'azam. Ka kwantar da hankalinka kaji. Ka faɗa min inda kake, zan zo in same ka, sai mu nemo ta tare. Ma'azam ya sauke numfashi mai nauyi, sannan ya fakin a gefen hanya. Ya tura Asad kwatancen inda yake, sannan ya kifa kansa akan sitiyari yana mai tuhumar kansa da alhakin fitarta. Da a ce bai aikata mata abin da ya aikata daren jiya ba, da wataƙila bata fita ba. Idan wani abu ya same ta, baya jin zai taɓa yafewa kansa. Ya sake limshe gajiyayyun idanunsa, nan ya zauna a gefen kwalta, don ji ma ya bai da kuzarin tuƙa motar. A can gida kuwa Momi ta kasa ta tsare, wai sam Safina ba za ta tafi gidan Ma'azam ba, sai an je kotu an kwatar mata haƙƙinta, tunda ita bata san zafin kanta ba, sai soyayya wannan jarbabben yaron mara mutunci. Ana tsaka da wannan hatsaniyar Daɗi ya shigo gidan. Ya dubi Safina da ke tsaye da trolley ɗinta tana faɗin ko Momi ta hana ƙawayenta kai ta gidanta, ita za ta kai kanta. Dan a halin yanzu ba ta da wani buri da ya wuce ta kori shegiyar yarinyar can da Ma'azami aje mata a gida, ita kuma ta kasance da mijinta. Daɗi ya kuma duban Momi da Anti Shema'u da ke tsaye gefe charko charko. Shema'u na ganin Daɗi ta shiga daga ciki ta ba su waje tana dialing ɗin layin mijinta. Muryar ta ƙasa ƙasa, alamun zancen gidan ɗan uwan nasa take son ta sanar da mijinta. Safina na ganin Daɗi ta fashe da kuka tana faɗin, "Daɗi, dan Allah ka ce da Momi kar ta yi ƙaran Mu'azzam. Wallahi ina son mijina. Daɗi, na gaji da tashin hankalin nan. Ni zaman lafiya nake so da mijina. Dan Allah Daɗi, ka ce kar ta yi ƙararsa." Girgiza kai Daɗi yana duban Momi, sannan ya dubi Safina ya ce, "Ke, ki kwantar da hankalinki, babu wanda zai yi ƙaran mijinki. Kin ji ko?" Momi ta katse shi da faɗin, "Na ji, ba zan kai ƙarar shalelanka ba. Amma Safina ba za ta tare a gidan Mu'azzam ba sai an kira shi nan. Ya zo mu zauna ga mu gashi, ya sanar da mu matsayin karuwa da ya aje a gidan Safina tun kafin ta tare. Dan ni ban yarda da auren da ya ba. Ehe. Kai banda ma wannan yaron ya asirce zuciyarka? Har yaushe zaka kuma aminta da shi bayan ya je ya yi aure ba tare da saninka ba? Bayan duk wannan kulawa da kake bashi wanda ko 'ya'yan cikinka albarka. Da a ce ya ɗauke ka uba, wallahi da ya sanar da kai, amma bai faɗa maka ba. Kowane uban ne ma ya tura ya je amsa masa auren oho." Daɗi ya jinjina kai ya ce, "Kin gama?" Bata amsa shi ba, sai faman jijjiga take tana sakin huci. Ya dubi Safina da ke tsaye wajen tana goge hawayenta, ya ce, "Safina, zan kai ki gidan mijinki. Amma zan miki huɗuba guda ɗaya, kuma huɗubar ita ce, ko da wasa kar ki ɗauki halayyar wannan mata ki je kina yi wa mijinki. Kin ji ko?" Safina ta jinjina kai tana kuma goge fuskarta da mayafin doguwar rigarta. Momi ta yi kwafa tana kaɗa kai. "Eh, yayi. Dole kai mata huɗubar kar ta ɗauki irin halayena. Duk abubuwan arziki da na alkhairi da na yi a baya ba a gani ba, sai yanzu za a samu bakin kashe ni. Da yake na gama jinyar nakashashshiyar matarka." "Hajara!" Daɗi ya daka mata tsawa, lokaci guda ya nuna mata yatsa yana faɗin, "Ki iya bakinki. Da a yanda take a nakashe ta fi min ke so ba adadi. Kuma da sannu zaki gani, Allah zai bata lafiya ta dawo cikin gidan nan kamar bata taɓa jinya ba." Ya dubi Safina ya ce, "Shige mu je." Babu musu Safina ta janyo suitcases ɗinta ta bi bayan Daɗi. Aka bar Momi baki a sake tana kallon bayansa har suka fice. Yau ita ce Marwan yake cewa nakashashiya ta fita. Matar da ma cushe aka masa ba cewa yana son ta ba. Lallai tun kafin ta makara gara ma ta tura Shema'u ta koma ta duba mata a wani hali Nuratin take ciki. Da wannan tunanin Momi ta haura sama tana kiran Shema'u. Shema'u tana jin Momi na kiranta ta yi saurin karkare wayar da take yi da mijinta. Ta dubi Momi da ke huci ta tambaye ta ya akai. Momi ta sanar da ita komai, cewa Daɗi ya ce zai kai Safina gidan Ma'azam, duk da irin cin kashin da Ma'azam ɗin ya musu. Har da cewar da Daɗi ya wai Nuratu ta fi masa ita. Shema'u ta taɓe baki kaɗan tana faɗin, "Aiko gara ki tabbatar Nuratu bata samu lafiya ba. Dan da alama mijinki ya fara santa tun ma kafin ta warke daga jinya. Ina ji miki tsoron kar ta dawo gidanki akan kafafunta bayan an fitar da ita a kwance." Momi ta sauke huci tana faɗin, "Kin mance gidan mijina kamar gidan aro yake a wajenta? Ai yanda aka fitar da ita a kwance sai dai a tura ta a rami. Gidana haramun ne a gare ta. Yanda idan aka mutu ba a sake dawowa gidan duniya, haka ita ma yadda ta fita daga gidan nan ba za ta kuma dawowa ba. Shema'u, ya kamata ki koma tun da Safina ta tare, ki duba mana halin da nakashashshiyar can take ciki." Shema'u ta jinjina kai tana faɗin, "Gawa zaki ce, don kullun jikinta daɗa gaba yake yi. Yanzu haka wayar da muka yi da Salman abin da yake sanar da ni kenan, cewa jikin nata ya ƙi daɗi, har in ne ta fara tunanin ko a canza mata mai magani." Momi ta zaro ido tana dafe ƙirji, ta ce, "Shema'u, kar ki bari a canza mata mai magani, asirinmu ne zai tono." Shema'u ta murmusa kafin ta ce, "Ba ki da damuwa, hakan ma ba zai taɓa faruwa ba. Ba zan bar hakan ta kasance ba. Yanzu Salman ya ce min zai taho Abuja gobe, ina tsammanin wani business zai zo ya yi. Zai kwana 2 sai mu koma tare. Kin san na ce miki su suna ta shirin WAEC. Ga 'yan biyu ma na bar su a can wajen mai aiki. Gara na koma, sai na ci gaba da sa mana idanu akan Nuratin.
Momi ta jinjina kai tana faɗin, "Hakan yayi. Allah ya sa kafin gobe mu ji labarin nakashashshiyar nan ta murgina." Suka saki shewa suna tafa hannaye. Asad na ƙarasuwa ya ƙwanƙwasa gilashin motar, sai Mu'azzam ya buɗe masa lock ɗin. Ya buɗe ya shiga, kallo ɗaya yau Mu'azzam ya bashi tausayi. Kai da gani ka san abubuwa sun tarar masa da yawa a kai. Ƙarfin hali kawai yake. Sai da Asad ya fara tambayar shi jikin mami, shi kuma ya bashi amsa da mun yi waya da inna da safe, ta ce min jikin nata da sauƙi. Sannan Asad ya jinjina kai ya ce, "To Allah ya bata lafiya kuma ya sa kafara ne. Allah ya tashi kafaɗinta." Mu'azzam ya amsa da amin ya Allah. Safina fa, me kake ciki da nata batun? Ya ɗan taɓe bakinsa kaɗan kafin ya ce, "Ban sani ba tukunna, ban sani ba Asad." Asad ya furzar da huci kaɗan cike da tausayin Mu'azzam, sannan ya ce, "Karka damu. Ubangiji yana jarabta bayansa ta kowane hanya. Ba wai yaƙi ka ba ne yake aiko maka da jarabawa kashi-kashi. Ka yi haƙuri sannan ka yi ta addu'a. Allah ya baka ikon cinye jarabawa ka, brother." Mu'azzam ya ɗan kai kaito ya dube shi kafin ya jinjina kai a hankali ba tare da ya iya furta komai ba. "Yanzu ta ina za mu fara?" Asad ya tambaya. Mu'azzam ya ɗago yana dubansa kafin ya kai ga bashi amsa wayar Dadi ta shigo masa. "Bari na amsa kiran Dadi." Asad ya jinjina kai ba tare da ya ce komai ba. Mu'azzam ya ɗaga da sallama yana mai gaida Dadi. Daga ɗaya ɓangaren Dadi ya amsa masa cikin sakin fuska kafin ya ce, "Baka gida ne? Gashi mun zo ba mu tadda ka ba sai mai gadi." Ya ɗan dubi Asad. Kana ya jinjina kai cike da mamakin Dadi yana gidansa. "No, bana gida Dadi, na fita." Dadi ya ce, "To, da kuwa gashi na taho da Safina, ina son haɗa ku gaba ɗayan ku da ɗaya matar taka ne muku nasiha." Jan abin da Dadi ya ce ya sa Mu'azzam ware idanu babu shiri. Yana jin wani abu na neman toshe masa makoshi. Dan girgiza kai yayi kafin ya ce, "Dadi, kana nufin ka kawo Safina yanzu haka?" Dadi ya ce, "Kwarai kuwa Mu'azzam, na kawo maka matarka, dan zaman nata a can gida bai da wani alfanu. Kyawun mace mai aure ta kasance a ɗakinta shine cikar mutuncinta, sannan kai ma shine cikar kamalarka." Mu'azzam ya jinjina kai a hankali sannan ya ce, "Haka ne Dadi, amma yanzu bana gida, kuma ba zan dawo gidan nan kusa ba." Ya yi magana cike da jin nauyin Dadi. Dadi ya ɗan yi jim kafin ya ce, "To, lafiya dai ko?" Mu'azzam ya ɗan shafi kansa kamar Dadi na ganinsa. "Eh, wani aiki ne ya taso min, shi yasa zan ɗan makara." Dadi ya ce, "Ab, to ai babu komai. Nan gaba sai na haɗa ku na muku nasihar. Ina ita matar taka take?" Mu'azzam ya sake duban Asad a karo na biyu dan bai san abin da zai ce wa Dadi ba. Bai san ta yadda zai so ma faɗa masa cewar Sadiya ta gudu daga gidan ba. Ya ɗan shafa fuskarsa kaɗan kafin ya ce, "Ba ta gidan, ina ga ta je can wajen mahaifiyarta." Dadi ya ce, "Allah sarki, to shi kenan, Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya haɗe maka kan iyalinka, Allah kuma ya muku albarka gaba ɗayanku." Mu'azzam yana ta amsa masa da amin kafin Dadi ya masa sallama yana mai sanar da shi ya bar Safina a gidan, shi kuma ya koma gida. Sana gama wayar Mu'azzam ya dubi Asad yana mai tura yatsun hannunsa cikin gashinsa. Asad ya ɗan girgiza mishi kai alamun me ke faruwa. Mu'azzam ya ɗora duka hannayensa akan stiyarin motar yana mai kuma furzar da huci. Idanunsa na ga gilashin gaban mota yake furta, "Dadi ne kai Safina gidana." Asad ya murmusa ya ce, "Ka ga mai tagwayen mata. Baka farin ciki da hakan ne?" Da wutsiyar idanu ya dube shi, sannan ya ce, "Zan ci gaba da aurenta ne saboda Dadi kawai." Asad ya ɗan girgiza kai ce, "Mu'azzam, Safina fa bata da wani laifi. Tsautsayi ne kawai ya hauta. Gashi kuma Allah ya wanke ta. Su danja sun so sace ta ne suka sace Ikram. Ko ba komai ka gode wa Allah da ya wanke ta, tunda ‘yar uwarka ce kuma matarka." Har yanzu da wutsiyar idanu yake kallon shi, kafin ya ce, "Ka mance da text ɗin Bad? Ina da tabbacin ɗan iskan lauyan nan shine Bad. Ban kuma yarda da saƙon Bad ba har sai na isa ƙarshen wannan binciken." Asad ya jinjina kai a hankali kafin ya ce, "Ta ina to za mu fara?" Suleja. Mu'azzam ya bashi amsa kafin ya ci gaba da faɗin, "Babu inda nake tunanin za ta je sai can. Na tabbatar can za ta fara zuwa don ta nemi mahaifiyarta da 'yan uwanta." Asad ya ce, "Okay, to bari na yi tuƙi." Mu'azzam ya murmusa yana faɗin, "Kai haba, ragwancin na ai bai kai nan ba." Yana gama magana ya tada motar haɗi da ɗaukar hanya. Dadi na tafiya Safina ta dinga zagaye gidan tana kwatanta irin cin amana da Mu'azzam ya mata a cikin gidan da wannan 'yar iskar yarinya. Ta yi tsaye tana kallon falon, sai daga kamar ta hango su akan kujera, Mu'azzam na zaune, ita kuma ta yi matashi da cinyarsa. Ta yi saurin ritsa idanunta tana jin zuciyarta na mata wani irin zugi. Can sai ta ga kamar ta soma hango su yana mata cakulkuli, ita kuma tana dariya tana zillewa. Har kamar shewarsu ma take ji a cikin kunnuwanta suna wasanni irin na masoya, duk kuwa da ta san irin muskilancin Mu'azzam. Ta saki wata ƙara tana toshe kunnuwanta. "Ya isa Fina!" Ta daka wa kanta tsawa. "Wannan duk hasashe ne. Mu'azzam ba zai taɓa yin haka ba, musamman da ƙaramar yarinya irin wannan. Asiri ta masa kawai shi yasa ya auro ta ba tare da sanin kowa ba.
Ta ƙara zancen nata tana sakin huci, sannan ta haura sama. Ta jima tana kallon hotonsu ita da Ma'azam na ranar aurensu, wanda ke liƙe akan hanyar matattakala. Lokaci guda ta isa jikin hoton tana sakin murmushi, tana shafa shi a hankali, musamman ma ɓangaren Ma'azam. Sun yi kyau har sun gaji, kuma sun dace da junansu. Ta kuma sakin murmushi, har lokacin shafa hoton take. Hakan ya nuna min tabbas ni ce a zuciyarka, mai halal. Da a ce waccan 'yar iska tana da matsayi, na tabbata da baka aje hotona a nan ba. Ni ce sarauniyar zuciyarka, Ma'azam. Ba kuma zan bari wata ta sace min wannan matsayin a wajenka ba. Zan yi komai don na tabbatar ban yi sharing ɗinka da wata ba. Kai nawa ne ni kaɗai. Tana gama faɗin hakan ta nufi nata ɗakin tana ƙarewa ɗakin kallo. Kamar babu wanda ya zauna a ciki, komai tas-tas, har da hotonta a gefen gado Ma'azam ya aje. Ta kuma sakin murmushi tana duban hoton. Sai dai hango kaya da ta jere a cikin wardrobe ne sa zuciyar ta tsinkewa. Ta isa ta buɗe, sai ta soma furfuto da su tana watsi da su, tana ta wasu da hannunta, musamman ma da ta ga duk English wears ne. Allah ya tsine miki, Allah ya tsine miki. Haka ta dinga faɗi tana ta kayan tana watsi da su. Ta ci gaba da sakin huci kafin ta nufi banɗaki tana ƙare masa kallo. Har da kayan wanka da su shampo. A fili ta furta, "Shegiya karuwa, idan ki idona sai na kashe ki." Ta tattaro kayan wankan dangin su shower gel da shampo. Da dinga matse su tana zubar da su a cikin toilet seat. Sai da ta zubar da su kaf, ta yi flushing ɗinsu tana sakin huci, sannan ta fito ta nufi ɗakinsa. Haka kurum ta ji gaban ta yi wani irin yankewa ya faɗi. Lokaci guda ta hangi kan gadon, musamman da ta lura kan gadon ya ɗan yamutse, alamun an kwanta ba a gyara ba. Take wani tunani ya so ɗarsa mata a zuciya. Ta yi saurin rintse idanunta tana buɗe hannayenta, ta sake faɗin, "Ya isa Fina, babu abin da ya faru. Kawai dai ya kwanta ne ya tashi bai gyara gadon ba. Yanzu sai ki gyara masa, kamar dai mata ta ƙwarai." Ta ɗan rausaya da idanunta kafin ta haye kan gadon tana mai tattaro pillows ɗin. Ƙamshin da hancinta ya jiyo mata a jikin filo shi ya ƙara zuciyarta bugawa. Dan ƙamshin shower gel da shampoo ɗin da ta gama juya a toilet ne yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tare fa suke kwana kenan. Ɗakin mijinta wanda ko tarewa ba su ba. Gashi ya tare da wata karuwa tana can baki sake. Take ta ji kuzarinta ya karye. Ta koma ta silale tana jin wani irin kuka da kunci na taso mata. Haka ta dinga kuka tana fatali da kayayyakin da ke cikin ɗakin. Sai da ta yi mai isa ta kafin ta da nukanta tana faɗin, "Fina, kuka bai ganki ba. Dole ne ki jajirce matuƙar kina son ki kwaci mijinki. Ki yi tunani, Fina." Ta soma kame kanta tana tunanin abin da za ta yi. Dan yanzu babu Mima da ke bata shawara. Murmushi ta saki tana abin da za ta yi, har lokacin hawa yana gangaro mata. Nan kuma ta hango takardar da ke yashi a ƙasa. Ta rarrafa ta ɗauki takardar tana juyawa. Rubutun da ta gani a jiki shi ya bala'in kashe mata jiki ya kuma haifar mata da buga zuciya. Na farko na Ma'azzam ne, yana umartar Sadiya da ta yi wankan tsarki duk da babu abin da ya faru. Sai note ɗin da Sadiya ta bar masa a ƙasa na cewar ba za ta taɓa yafe masa ba kan abin da ya niyyar mata, sannan aikinsu ya ƙare. Safina ta gyara zama sosai tana nazarin rubutun. Idan ta so fahimtar wani abu, kenan zaman aiki wannan 'yar iska ta yi a gidan. To ko dai da gaske ne ba zaman auratayya suke da Ma'azam ba? Kad dai auren yarjejeniya yayi, shi yasa ya ce wa Daddy zai yi bayani. To amma wani irin aiki kenan? Ta kuma tambayar kanta. To ko ma dai menene aikin, ta tabbata kusantar yarinya ya soye kenan. Ma'azam ɗin da ta yi masa shaidar babu ruwansa da mata, ashe hauka take yi. Gashi can har zai ma wata ta ƙarfi, ita tana nan tana bibiyarsa ko kallo bata ishe shi ba. Zuciyar Safina ta ci gaba da harba cikin sauri. Babu abin da ya tsaya mata kamar cewa da Ma'azam ya cikin note ɗin, "Na gode da kulawa da kika bani daren jiya." Take ta hau ta takardar tana kuka tana birgima a wajen. Su Ma'azam ko suna isa gidan su Sadiya suka tadda shi kamar kufai. Babu kowa, sannan babu alamun wani ya je wajen. Ma'azam ya tsaye yana tuna farkon zuwan su layin, wanda bincike ne ya kawo su. Ya tuna haɗuwarsu ta farko a lokacin da suka bangaji juna. Ya tuna jifarsa da ta yi da Old Trafford. Ya tuna ran da ya aure ta, ya kuma sunkuce ta ya tafi da ita. Haka ya dinga tuna komai daki-daki na abubuwan da suka faru tun bayan haɗuwarsa da ita. Dan dakalin ƙofar gidan ya zauna, ya ɗora haɓasa akan hannayensa da ya haɗe waje ɗaya. Asad da ƙarasowarsa kenan bayan ya bi layi-layi yana tambaya ko sun ga Sadiya, amma babu wanda ya ce ya ganta. Haka ma mahaifiyarta da ‘'yan uwanta har yanzu ba a san inda suke ba. Babu wanda ya kuma ganin sa a unguwar. Ya dubi Ma'azam ya ce, "Negative, babu wanda ya ganta. Da alama bata zo nan ba. Sannan ƙawarta Sabira sun bar gari." Ya ƙarashe cikin sanyin murya. Dagowa Mu'azzam ya dube shi, kana ya jinjina kai a hankali, ya miƙe yana kuma duban gidan. Ina ma ya ganta a gabansa, ina ma ya ganta ta fito daga cikin gidan. Ya kuma furzar da huci kaɗan sannan ya ce, "Ba zan bar wajen nan ba har sai na ganta. Nan kawai za ta yi tunanin zuwa. Ina da tabbaci 100%. Ka yi tafiyarka kawai, Asad."
Ni zan tsaya a nan. Maimakon Asad ya tafi kamar yadda ya ce, sai shi ma ya nemi guri a gefen shi ya zauna akan dakalin. A lokacin ne kuma wayar Ma'azam ta soma ruri. Ya ciro ta daga cikin aljihunsa yana mai duba kiran. Ba kowa ba ne face Safina. Bai ɗaga ba sai ya maida ta cikin aljihu. Sai dai bata fasa kira ba. Asad ya dube shi ya ce, ba za ka ɗaga ba? Me yiwuwa wani abin ne mai muhimmanci. Gajeren tsaki yayi, ya ce, Asad, baka ganin abubuwa da yawa a kaina? Ba ni da lokacin haukar Safina. Amma dai matarka ce Mu'azzam, haƙƙinta yana wuyanka. Ya kamata ka ɗaga ka ji me ke faruwa. Ya ɗan furzar da huci kaɗan kafin ya ɗaga kiran. Kukan Safina ne ya fara mai sallama. Tana faɗin ta san komai, duk irin cin amana da ya mata shi da wacan 'yar iskar da sunan aiki. Ya limshe idanunsa kaɗan kafin ya ce, kin ga Fina, ba ni da lokacin wannan shirman naki. Katse shi dai da faɗin, baka da lokaci, amma ai kana da lokacin shirya aiki a bayan idona. Har kana ƙoƙarin raping ɗin 'yar mutane. Ko kunya baka ji ba, kana da mata kamar Safina Gamji, amma ka je kana ƙoƙarin aikata fyaɗe ga 'yar ƙaramar yarinya. Ko dai shi ma duk a cikin aikin ne? Kallon Asade da ke gefe yana amsa waya shi ma. Da mamaki ce, me kike cewa Safina? Kana ji na sarai, wallahi ko ka da gidan nan ka kula da ni, ko na sanar da daɗi ga irin auren da kai. Ka san sarai daɗi ba zai lamunci irin wannan auren ba, musamman idan ya ji cewar auren manufa ne. Sannan har da ƙoƙarin yi mata fyaɗe a matsayinka na jami'in tsaro. Ya da zaman saye kafin ya ce, abu na farko, kar ki ƙara cewa na yi ƙoƙarin yi wa matata ta sunna fyaɗe. Na biyu, kar ki kuskura ki ce za ki min barazana. A iya sani na ban yi wani laifi ba. Safina ta jinjina kai ta ce, ba barazana nake maka ba, gaskiya nake faɗa. Daga maganganun Safina Mu'azzam ya fahimci ta ga saƙon da suka bar wa juna shi da Sadiya. Hakan ya sa ya jinjina kai ya ce, oke, yayi. Ki je ki faɗa daɗi. Ki je ki faɗa ma duk wanda kika ga dama cewa ni Mu'azzam Gamji na yi auren manufa. Sannan idan kin je faɗa ki ce na yi ƙoƙarin kusantar matata, wacce na yi wa mummuna fahimta daga farko. Amma daga baya na fahimci ta yi hannun riga da zargin da nake mata. Sai na fasa kusantar ta, don ba a haka ta cancanci na zo mata ba, domin ta cancanci kulawa da tattali na musamman. Daga haka ya katse kiran, Safina kuma ta fashe da wani irin kuka wanda bata yi irinsa a baya ba. Daidai lokacin Asad ya ƙaraso yana faɗin, ko dai mu sanar da abokan aikinmu ne ko za su taya mu neman ta. Ma'azam ya girgiza kai yana faɗin, a'a, a halin yanzu ban yarda da kowa ba Asad, musamman ma mutanen da muke aiki da su. Bayan abubuwan da suka faru, na san ba za ka ga laifina ba idan na zargi kowa. Asad ya ɗan shafi kansa ya ce, haka ne, yanzu kenan ba komai za mu sanar da su ba game da kes ɗin? Haka nake gani, ko Yusuf ma ba za mu sanar da shi komai ba yanzu, har sai mun fahimci waye mai wannan zagon ƙasa. Asad ya jinjina kai ya ce, to yanzu me abin yi? Ma'azam bai kai ga bashi amsa ba wayarsa ta kuma yin ruri. Boyayyen namba ce, ya dubi Asad, ya kuma duban wayar da ke ci gaba da ruri, lokaci guda ya ɗaga. Daga ɗaya ɓangaren dariya aka fashe da shi, kafin mutum ya ce, Detective Gamji, kwana da yawa, ka yi kewata kuwa? Sai aka sake fashewa da dariya. Tarƙa shi. Lallai yau Safina kin ji ma kanki abin da ya fi ƙarfinki. Ka ji Ma'azam ɗin nan, wai da ya munana mata zato. To yanzu ai sai ka kyautata mata zato, gashi kuma ba ta nan. Ko waye wannan wanda ya bugo wa Ma'azam waya? Kai dai Sadiya tana hannun ɓata garin da suke neman ta. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.